Yanzu dai in ka kalli America, ka tabbatar in dai mutum mai hankali ne ya san fagulibu hunalika wanqalabu sagirina. A dai nan a Iran, wallahi an riga an gama da America, an rinjaye ta. Sun kuma juya suna kaskantattu, wulakantattu, wofi a banza, ba lada ba la'ada. Sun ce sun yi asarar dala biliyan nawa ne. Ana hira da Trump ɗin bai wuce kwana 3 ba, ana hira da shi fa da 'yan jarida live, ya fushi ya tashi saboda an mai wata tambaya. So duk tambayar da zaka mushi, in dai ta shafi tattalin arzikin America ko kuma yanayin yaƙin da ake magana da Iran, to fusata shi zaka yi, dan Allah kaɗai ya san asarar da ya yi. Kuma asarar da Dubai ɗin ta yi, shi ma personally Allah kaɗai ya san asarar da ya yi. Ba abin da bai kira Netanyahu ba shekaran jiya. In aka ce maka Trump zai zagi Netanyahu, zaka ce ƙarya ne, amma shekaran jiya abin da ya faɗa kenan: "I'm dealing with a crazy person." Wai yana magana da mutum wanda bai da natsuwa. "I'm dealing with a mad person." Yana hulɗa da mutum mahaukaci. Haka ya ringa faɗa. Crazy wanda yake misali mutumin da ya zama, me za kira crazy ba misu na taɓaɓɓe yawa, yana taɓaɓɓe yawa, kamar yana magana da taɓaɓɓen mutum. "I'm dealing with an ungrateful person." Wai yana hulɗa da mutumin da bai da godiyar Allah. Kuna faɗa mun zo mun shiga muku muna asara, kuma na ce ka America ta Isra'ila ta mai da hari in Iran ta yi harin, kuma ka mayar. Me yasa ka mayar? Saboda Allah ya kawo ƙarshen shi. A shekarar da ta wuce na faɗa a nan muna karatu, na ce wallahi duk abin da America take faɗa, fiye da kashi 60 cikin 100 farfaganda ne, sai dai mutum bai karanci tarihin duniya ba. Akwai course musamman da jami'o'i suke yi a wasu ƙasashe, ciki har da Isra'ila. Course ne kawai akan propaganda, yadda za ka iya shirya ƙarya ka gyara ta a ɗauka gaskiya ce. Shekarar da ta wuce da aka fara yaƙin kwana 12, abin da suka ce sun shafe uranium ɗin Iran ga baki ɗaya, duk wani wurin makamashinta ya lalace. Yau Iran ta yi uranium ɗinta, ta gama enriching uranium, ya ma kai stage ɗin nukiliya. So da haka yanzu abin da ya dami Trump shine sai Iran ta yarda ta daina maganan makamin nukiliya, ta ma ɗauki uranium ɗin ta ba su, sannan a daina yaƙi. Kai ka ce fa ka lalata gurin nan, yanzu kuma ka ce a zo a baka, to me za a baka saboda Allah? Dan da yawan mutane ba za su ƙara kuma natsuwa da maganar Dubai ba. Haka Doha, haka Bahrain, haka Kuwait, ga sunan ƙasashe daban-daban wanda yake masu arzikin gaske. Yau America ta janyo musu asara wadda ba a magana. Ko menene dalili? Munafuncin Larabawan. Munafuncin Larabawan shi ya janyo musu wannan. Abin da aka harba ma Haifa, sun ce in aka harba guda 10 za a shafa Haifa daga bayan ƙasa. Kuma Iran ta ce tana 10,000. Ta harba guda uku, guda biyu sun sauka a daidai inda take so. Guda ɗaya har yanzu ita Iran tana tabbatarwa cewa inda take so nan ya je. Ita kuma America tana cewa ƙarya ne, ba nan ya je ba. To a faɗi inda ya je mana. To ka gani. To da haka in yansurukumullahu fala galiba lakum. In Allah ya taimake ku, wallahi ba wanda ya isa ya rinjaye ku. Wa in yahzulkum fa shikenan. In ko Allah ya riga ya kaskantar da ku, wane ne ya isa ya taimake ku bayan Allah? Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Shikenan. Wa qala haqq wa batala ma kanu. Shikenan. Allah ya tabbatar da gaskiya, abun bannan da suke yi ya lalace.